أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muke yi. A wannan halka za mu tattauna akan maganan wato muhimmancin haɗin kan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato muhimmancin haɗin kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, haɗin kan al'ummansa abu ne wanda lallai Alƙur'ani ya haska mana shi, Alƙur'ani ya ambata mana shi, wanda babu wani lokaci da al'umma suke buƙatan haɗin kai kamar irin wannan lokacin, lokacin da duka ƙasashen maƙiya da ƙasashen kafirai na duniya ba su taɓa yin gangami suka haɗe a kan musulmi gaba ɗayansu ba kamar irin wannan lokaci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi mai inganci da yake cewa alaihi salatu wassalam, yushiku an tada'a alaikum al'umamu kama tada'a al'akalatu ila qas'atiha. Qila aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Qala la, antum yawma idhin kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'i sayl. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa an yi kusa, yushiku an tada'a alaikum al'umam, an yi kusa al'ummatayya gaba ɗaya na duniya za su yi muku warwaso, wato za su haɗe muku kai. Kowannensu kowace al'umma za ta kawo hannunta akan al'umman musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sifanta wannan warwasan da za su yi akan al'umman musulmi da yanda mutane waɗanda suke jin yunwa a kawo abinci a babban tire, jama'a su zauna yanda suke kai hannayensu kai tire kan wannan tire ɗin. Annabi ya ce kamata da al'akalatu ila qas'atiha, kamar yanda wanda suke cin abinci suke kiran juna, a zo bismillah ga abinci nan, bismillah wani shigo, kai ma matso, kai ma matso, kai ma zo, zo abinci, ga abinci, ga abinci. Ai ta kai hannu, wannan yana loma, wannan ma yana loma, wannan ma yana loma. Haka yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana haka yake faruwa yanzu. Ƙasashen Turawa da ƙasashen yamma gaba ɗayansu sun ƙirƙira junansu gaba ɗaya don su haɗe akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun mai da al'umman musulmi kamar abinci a tire. Ingila za ta kira ƙawarta, Faransa, Amurka da Rasha da China da Germany, gaba ɗaya za su zo su haɗe akan al'umman musulmi, su yi istila'i akan arzikinsu da dukiyarsu da resources ɗin da suke da shi. Za su haraɗe a kansu, kuma a daidai lokacin da al'umman musulmi za su zama masu raunin gaske, daidai lokacin da kuma waɗannan ƙasashen Turawan suke da ƙarfin gaske, ƙarfi na makami wato na soji, ƙarfi na economy suna da shi. Za su zo su tattare su wawushe al'umman musulmi da dukiyoyinsu da duk abin da suke da shi, kuma su kakkashe su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai sahabbai suke ta mamaki suna cewa a'a, aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, ya Rasulullah, to hakan zai faru a wannan lokacin saboda muna da mu ɗan kaɗan ne, ba mu da yawa? Sai Annabi ya ce a'a, ai lokacin kuna da yawa, kamar dai a yanzu nan ana lissafa al'ummar musulmi da kusan an kusa a kai kusan 2 billion, ana kusan 1.8 billion yanzu a duniya. Population ɗin musulmi a duniya gaba ɗaya an kai kusan 1.8 billion, mutum miliyan 1,800,000 ko fiye da haka yanzu a duniya musulmi. Kaga wannan ba dai za a ce adadinsu ya yi kaɗan ba.
Sai dai wani dalilin daban da wani sababin daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ambata mana. Dan a lokacin da sahabbai suke yan kaɗan, adadin su bai wuce, duka sahabban da Annabi ya bari a duniya ba su wuce mutum 100,000 ba. Duka sahabban da ya bari a duniya, mutanen ba su wuce 100,000 ba waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan barinsa da duniya ba a yi shekara 20 ba sai da musulunci ya game ko'ina a duniya. Sai da musulunci ya je China, sai da musulunci ya harba ya shigo Afirka, ya shiga ko'ina, ko da ke dama Afirka ya fara zuwa kafin ya je ko'ina. Tunda sahabbai nan suka fara yin hijira Ethiopia, Habasha, nan suka fara yin hijira suka je. To sai da musulunci ya shiga ko'ina da ko'ina. Me yasa wannan lokacin musuluncin ya yi ƙarfi ya yaɗu a ko'ina tare da ƙanƙantan adadin musulmi na wannan lokacin? Me yasa kuma musuluncin ya zamto yanzu yana shan wahala tare da yawan adadin musulmi? Menene dalilin da yasa a wannan lokacin da musulmi suke ‘yan kaɗan zamanin sahabbai ya zama musuluncin ya yi ƙarfi ya shiga ko'ina kuma ana jin tsoron musuluncin da musulmi? Menene kuma dalilin da ya sa a yanzu a wannan lokacin da adadin ya ninka adadin da sahabbai suke a wannan lokacin, amma musuluncin ya zama yana fuskantar barazana na rauni da kuma a rashin ƙarfi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi da suka tambaye shi, dan ya ce mana lokacin adadin da yawa, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, sai dai yawan ku a wannan lokacin yawa ne kamar yawa ne na shara, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin sharan nan da in an yi ambaliya ruwa yake kwasowa, ya kwaso karmami da ledoji da bola da itatuwa da shara yana wucewa da su. To haka al'umman musulmi suke a wannan lokacin, haka yawansu yake a wannan lokacin. Ghutha'un ka ghutha'is sayl. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da ya faɗa haka sai sahabbai suka tambaya, to menene famal makhraju ya Rasulullah? To ya Rasulullah, in dai haka ne menene mafita, ko kuma menene dalilin da ya sa muka zama ghutha'us sayli din, muka zama shara, karmamin da bolan da teku, ruwan teku ko kuma ruwan ambaliya yake ɗebowa? Annabi ya ce abu biyu ne sababin: hubbud duniya wa karahiyatul maut. Son duniya ya zama ana rige-rige, duka hammin mutane gaba ɗaya ya zama ya koma kan duniya da rayuwan jin daɗi. Tara dukiya, gina manya-manyan gidaje, manya-manyan investments, a yawan a ce wane shi ya fi kowa kuɗi a duniya. Yanzu ka duba duka za ga ƙasashen musulmi abin da suke rige-rige kenan. Wani ƙasa ne skyscrapers ɗinsu suka fi yawa? Wato irin gidajen nan, ginin nan da suke masu tsayi, kamar irin Burj Khalifa, Burjul Arab, ko ire-iren wa'annan gine-ginen. Inda Annabi yana daga cikin wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Yana daga cikin amaratu sa'a, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi ya ce ka ga hufata al-urata al-alata, ka ga waɗanda da tsirara suke, ba su da takalma, talauci yana damunsu, ba su da kuɗi, ba su da arziki. Daga baya duniya ta samu, sai su zo suna gina manya-manyan gidaje masu tsayi, ya tatsawalu na fil bunyani. Yanzu ka je ƙasashen Laraba abin da za ka gani suke rige-rige kenan. Kuma abin da yake hana su suke bayyana musulunci da ƙarfin musuluncin a fili shine wannan dai son duniya. Wannan son duniyan, kowanne yana so ya ga mulkinsa ya dawwama na duniya. In kuma yana son mulkinsa ya zama ya dawwama, dole sai ya ƙarfafi alaƙansa da Yahudawa, ya ƙarfafi alaƙansa da arna kafiran yamma. Dole ne in yana son ya zauna lafiya, in yana son mulkinsa ya ci gaba, dole ne ya zama duk abin da yake na musulunci ya yi ƙasa-ƙasa da shi, abin da yake na wayewa na rayuwar duniya kuma ya zama shi ne ya yi sama da shi. A yaɗa wa mutane abin da yake na shagala da holewa da more rayuwa, a mantar da su zikirin Allah, a mantar da su Alƙur'ani, a mantar da su ilimin addini ko na Larabci, duka a mantar da su wannan.
Su koma abin da yake burge su shine rayuwar Turawa, irin ɗabi'ansu, kwaikwayo da su, iya yin magana irin maganarsu, ire-iren wannan abubuwan shine abin da yake burge su a rayuwa. To hubbud duniya kenan, wa karahiyatul maut, ba abin da kuma suke tsoro kamar mutuwa. Kaga ba maganan jihadi kenan. In dai aka ce ana tsoron mutuwa, tunda dama wanda zai je jihadi ai mutum ne wanda inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah da abin da yake yaban sahabbai shine cewa Allah ya yi ciniki da su, sun miƙa rayuwansu sun sayi aljanna a wajen Allah, sun ba da rayuwansu a matsayin dukiyar da suka kaddamar, suka yi sacrificing din shi a wajen Allah, shi kuma Allah ya ba su yardan shi da aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu. Menene muƙabil ɗin da za su samu? Shine aljanna. Fayaqtuluna wa yuqtaluna, ko su je yaƙin nan a kashe su ko kuma su kashe. Wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawari ne Allah subhanahu wata'ala yake a gare shi tun ma a cikin Injila da a cikin Attaura, kai har a cikin Alƙur'anin nan da ya zo mana hannu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga waɗannan kuma su ne abubuwan da in ka duba a rayuwar sahabbai na waɗannan lokacin, su ne abubuwa guda biyu waɗanda suka ƙarfafi ruhin sahabbai, ya zama sun mallaki duniyar, wato sun shigar da addini a ko'ina inda yake. Sun mallake duniya ba tare da sun mallaki duniya ba. Sun mallake duniya ba tare da sun mallaki duniya ba. Su kuma na yanzu sun mallaki duniya ne amma ba su mallake duniya ba. Su kuma sahabbai lokacin su sun mallake duniyar ba tare da sun mallaki duniya ba. Domin a lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake suke nan suke futuhatul islamiyya, a lokacin da musulunci yake yaɗuwa a ko'ina da ko'ina, ba abin da suke mallaka na dukiya illa wannan ruhin musuluncin da a yada a ko'ina, a shigar da musulunci ko'ina da ko'ina. To kaga sahabbai sun mallake duniyar, sun sa musulunci ya mallake duniya amma ba tare da sun mallaki komai a duniya ba. Sun zauna a wannan rayuwar nan nasu na zudu da taƙashuf, irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake. Ga duniyar ga komai an bashi zaɓin ta, amma ya ce a Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin, alaihi salatu wassalam. To kaga wannan shine illa babba da aka yi mana a wannan lokacin, wanda yake buƙatan kowane musulmi a duk inda yake, ko menene yarensa ko menene jinsinsa, in dai akwai wannan rigar na musulunci a tattare da shi, to dole ya zamto yana jin damuwan ɗan uwansa musulmin da yake can bangon duniya, in yana can shi ma bangon duniya na ƙarshe, dole ya zamo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana, masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Misalin muminai cikin soyayyarsu da juna, fi tawadduhim wa ta'atufihim, cikin tausayawa juna da suke yi, wa tarahumihim, cikin jin kan juna da suke yi, misalin shi kamathalil jasadil wahid, misalin shi kamar jiki ɗaya ne, kamar jiki ɗaya ne. Idan ishtaka minhu udhun, idan wani gaba guda ɗaya ya koka a jikin ɗan adam, to gaba ɗaya jiki duka zai amsa, tada'a lahu sa'irul jasadi. Yanzu nan idan farcen ka nan na wannan ƴar ƙaramar yatsan, Allah ya kiyaye, kankare kamata, to fa duka jikinka sai ya amsa. Ba za a ce a dan dai dan wannan jikin ba zai ce a dan dai dan wannan ƙaramin farcen na wannan ɗan ƙaramin yatsa ya kamu kuma duka ko ina ma sai ya kama. A'a, saboda me yasa? Saboda duka jikinka a haɗe yake da juna. Komin ƙanƙantan waje da kashinsa, ɗan irin ɗan uban nan, ɗan farcen nan da yake fitowa a nan, ɗan ƙarami wanda yake da zafi ba a yanke shi ɗin nan ba, ai kaga in ya rage yana maka raɗaɗi, yana maka ciwo, ya kake ji a jikinka? Balle a maganan kankare, balle a ce hannun ne gaba ɗaya yake ciwo, balle a ce jikin ne gaba ɗaya yake ciwo. To haka al'umman musulmi ya kamata a ce suna nan, domin haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, cikin kiran da ya yi wa muminai a cikin Alƙur'ani da umarnin da ya yi. Cikin cewa da ya waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari Wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah na cewa ya zama a cikin ku a samu al'umman da waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da ayyuka masu kyau, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani da yin abubuwa marasa kyau wanda addinin musulunci ya hana. Waɗannan su ne waɗanda suke da rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan umarni kenan. Hanin kuma shine wala takunu kallazina tafarraqu wakhtalafu, kada ku kasance kamar, inji Allah, kamar waɗanda kallazina tafarraqu, waɗanda suka rarrabe, tafarraqu wakhtalafu, suka samu bambance-bambance a tsakaninsu da juna, bayan duka ayoyi sun zo musu, waɗannan ayoyin su ne suka haɗa su akan abu guda ɗaya na addini ɗaya, shari'a ɗaya, komai ana yin ta tare, komai ana yin shi tare da juna. Amma sai suka zo suka rarrabe, na ladina farraqu dinahum, suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka mai da kansu jama'a jama'a jama'a, kowace jama'a da irin addinin da ta fahimta take murna. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Sai Allah ya ce waɗannan ya musu su ne waɗanda za a yi musu azaba mai raɗaɗi ko kuma azaba mai girman gaskiya wajen Allah. To kaga wannan umurni da hani a lokaci guda waɗanda suke gwada muhimmancin ya zama musulmi kansu a haɗe yake. Na biyu, har yanzu Allah yana faɗa Alƙur'ani, yana faɗa yana cewa wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kaga kaman can an yi umurni kuma an yi hani, an yi umurni a kira zuwa ga ayyukan alheri, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, umurni. Hani kuma wala takunu, la nahi, wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu, an yani. To kamar ka tambayi Allah, to menene zai janyo mu samu rarrabe wannan, mu samu rarrabewan kai, ya zama mun saba wannan umarnin da kai mana, ko kuma mun saba wannan hanin da kai mana? Sai Allah ya ce ati'u Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abun da ya zo muku na umarni da hani. Wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, in ji Allah. Kaga jayayya shi shine ke janyo wannan sassaɓawan da rarrabewan. Jayayya, zamto ana jayayya da juna, ƙarya kake yi, kai ma ƙarya kake yi, akan ɓata kake, kai ma akan ɓata kake, kai arne ne, kai ma arne ne, kai mushriki ne, kai ma mushriki ne, kai kafiri ne, kai ma kafiri ne. La tanaza'u. Idan aka samu wannan tanazu din, me zai biyo baya? Allah ya ce fatafshalu, to nan ne fa za ku yi asara, fashal, feluwa zai same ku. Za ku samu feluwa a matsayin ku na al'umma wanda take da qadiyya, wanda take da addini. Fatafshalu, Allah ya ce fatafshalu wa tadhhaba rihukum. A lokacin da kai feluwa kuma me zai biyo? Abu na uku shine tadhhaba rihukum, ƙarfin ku zai zama ya tafi, babu ƙarfin, ku zama kun yi rauni. Kaga wannan yana fassara maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din da yake faɗa ghutha'un ka ghutha'is sayli din kenan. Idan kuka yi rauni, kun zama wannan shara na karmami da bola da shara da bola da duk abubuwan da wannan ruwan ya ɗebo na ambaliya yake tafiya da shi. Taron yuyuyu, taron yayi, babu wani ƙarfi, babu wani tasiri, kamar yadda ake yanzu. Kaga idan ya zama wannan taron ne, irin wannan jama'ar ne, to kaga babu tasiri a kanta kenan. Fatafshal, dole za a samu fashal. In an samu fashal ɗin nan kuma, to dole ƙarfin nan zai tafi, zai zama babu ƙarfi. Yanzu bai wuce a ce maka ƙasa ɗaya wacce ake kallanta a ƙasashen musulunci guda ɗaya ce wanda ake jin tsoron arangama da ita, waɗanda turawa suna yi mata alfu hisab, in ji Laraba, ana yi mata lissafi sau 1000 Kafin a tunkare ta sau 1000, sai an yi lissafi sau 1000 kafin a tunkare ta yanzu ba, saboda fashal ɗin da suka samu, saboda wannan ƙarfin nasu da ya tafi. To kaga wannan shine masifan da al'umman musulmi suke fama da shi a yau. To kaga ashe in akwai abin da ya fi muhimmanci a yau, babu muhimmancin da ya kai musulmi su tashi su tsaya, su haɗa kalmar su ɗaya, su haɗa ƙarfin su ɗaya. Ga turawan nan da muke gani, saɓanin da yake tsakanin su muninsa ya fi saɓanin da yake tsakanin musulmi, ƙasashen musulmi. Da rarraba kan musulmin da suka yi da ƙasashen su da wannan boundaries ɗin da aka saka yana daga cikin strategies ɗin da aka bi wajen rarraba kawunan musulmi da kuma tafiyar da wannan ƙarfin sun da suke da shi. Domin aka ce kai ga boundary ɗinka, kai ma ga boundary ɗinka nan, to kowa zai kiyaye boundary ɗinsa ne a matsayinsa shi na kanshi, ba ruwan shi da wancan. Wanda da ba haka musulunci yake ba. Ɗazun nan muka karanta hadisin kamathal jasadil wahid, misalin musulmi dukansu kaman jiki ɗaya ne, idan nan ɓangaren ya koka to duka jikin zai amsa. Da haka musulunci yake, da haka musulmi suke. Idan musulmi aka ji ƙaran musulmi daga can wata ƙasa, to za a samu maddi daga ƙasashen musulmi, mad da awun na kuɗi da sojoji za su tattaru gaba ɗaya su je su kai ɗauki wa wannan ƙasar musuluncin ko kuma waɗannan musulmin da suke wannan yankin idan suka koka. Amma banda yanzu an kawo tsari na embassies, tsari na boundaries, tsari na diplomacy, cewa a'a, kowace ƙasa tana da nata irin policy ɗin wanda ya shafe ta ne, ba ruwanta da policy ɗin ɗayan ƙasan. Bayan policy ɗin da ya game mu gaba ɗaya shine policy musulunci. To amma da aka yi wannan sai zama an karkasa mu, an yanyana mu, an lalata ƙarfin musulmi, ya zamto ba su da wani tasiri dan a iya yi musu wannan loma ɗayan. Turawa su iya yi musu loma ɗaya, wanda shine abin da yake faruwa yanzu. To kaga inda a ce musulmi suna da wannan ƙarfi irin na ƙarfin daular musulunci da take da shi, kaga da duk musulmi sun zama abin tsoro a gaban sauran ƙasashen Turai da ƙasashen yamma. To amma da suka zama sun sa duniyar ne a gaban sun yadda addinin Allah, sai ya zama dama Allah ya alƙawarin nasullah fa nasiyahum, sun manta da Allah, shi ma sai Allah ya manta da su, ya rabu da su. Shi dai wannan addinin zai ci gaba da yin ƙarfi bi izzi azizin aw bi dhulli zalilin. Addinin nan zai yi ƙarfi da ƙarfin mai ƙarfin Allah ya ga dama, ko da raunin mai rauni, da ƙasƙancin mai ƙasƙanci. Shi Allah shi ne zai ɗaukaka wannan addinin nasa. To amma hakan ba zai faru musulmi su ji daɗin hakan ba sai lokacin da suka dawo hayyacinsu, suka gane wane ne maƙiyinsu, suka fahimci kuma menene ya kamata su tashi su yi a matsayinsu na al'umma guda ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana wannan lokacin, Allah ya ba wa musulmin duniya dama da su iya fuskantar irin wannan haɗari guda ɗaya da yake fuskantar su a matsayinsu na al'umma guda ɗaya waɗanda suke ɗauke da addini ɗaya, su manta da boundaries, su manta da yaruka, su manta da ƙabilanci, su taru akan wannan addinin da ya zo ya kauda wannan ƙabilancin, ya kauda waɗannan boundaries ɗin, ya haɗa zukatan musulmi. Da Allah yake cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan musulmi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata daga nan Allah yadda, sai kuma